Nawa ne albashin 'yan majalisu na ƙasa? Naira miliyan 1 ne kacal da ɗorin miliyan 21,600 a kowane wata. Jira, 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 nawa? Naira miliyan 21? To idan ana baiwa malaman makaranta albashin naira 60,000 a kowace wata, albashin ɗan majalisa guda ɗaya zai biya malamai 350. Albashin ɗan majalisa guda ɗaya ya yi daidai da albashin malamai na firamare 350, kuma ku ci abin man kayansa. Aka za a gyara ilimi? Wato idan aka lissafa albashin 'yan majalisar dattawa su 109 zai kama biliyan 2 da miliyan 290 a kowace wata. To da za a biya kowane malamin jami'a naira 500,000, albashin 'yan majalisun baki ɗaya zai biya albashin malamai 4,500. To majalisar wakilai fa su 360. Idan za a baiwa kowane malamin jami'a naira 500,000 albashi a kowane wata, to albashin majalisar wakilai zai biya malamai 15,000. Ko me yasa to malaman suke shirin zuwa yajin aiki? Masu kare wannan zalunci za su ce a albashin su naira miliyan 1 ne, ragowar duk kuɗaɗen gudanarwa ne na aiki. Na aiki, kuɗin jarida da kayan sakawa da man mota. Su malaman makarantar da ake biya naira 60,000 ana haɗa musu da kuɗin man mota ne ko kuɗin kayan sakawa ko kuɗin jarida? Duk ba a cikin wani 60,000 ɗin suke amfani suke sayan waɗannan abubuwa ba. Da ke banda jihar Borno inda ake biyan su har zunzurutun kuɗi naira 7,500. To idan aka haɗa albashin majalisar wakilai da majalisar dattijai, albashinsu kaɗai a shekara zai kama naira biliyan 118. Biliyan 1 shine miliyan 1,000, biliyan 118 ya kama miliyan 118,000. Waɗannan kuɗaɗe, wato albashin 'yan majalisu na ƙasa na shekara baki ɗaya, zai gina sababbin firamare guda 295, za su zamanantar da jami'o'i guda 100, za kuma su baiwa ɗalibai 236,000 tallafin karatu kyauta na naira 500,000. To yanzu babbar tambaya na ita ce, ta yaya za a 'yan majalisu suna ɗaukar wannan katon albashi mai tsoka, amma a ce ɗalibai, makarantu, malamai, 'yan sanda duk suna cikin halin talauci da yunwa da halin haƙula? Saboda su 'yan majalisun da tsara doka yake hannunsu, su suka yanka wa kansu wannan katon albashi mai tsoka saɓanin tsarin da hukumar tantance albashi ta ayyana. Saboda haka abin da suka yi kare dokar ƙasa ne. Tunda sun ba da taliya da shinkafa lokacin yaƙin neman zaɓe, wannan kamar zuba jari ne. Saboda haka duk abin da suka samu akan kujerar mulki, wannan suna ganin shi kamar mai da riba a harkar kasuwanci. Saboda haka yanzu sun shiru daga kowace jam'iyya, ko taron su baka ji, saboda Tulumbu ya wanke su da kuɗi, alhali jama'a suna mutuwa saboda yunwa da tashin hankali. Sai da 'yan tsiraru da kake gani a shafin yanar gizo wanda suke yi wa mutane gori. Gashi ba za a iya musu kiranye ba, saboda sun tsara dokan ne ba za ta raba su da kujerunsu ba. Saboda haka yana tambaya, ta ake zaton ɗan ƙasa zai bi doka in su waɗanda alhakin tsara dokokin yake hannunsu suna karya ta? Ku rubuta mu a comment section.